Na bakwai, wa minha anna al-ma'asi tuhinu al-qalba wal badan. Saban Allah yana sanya rauni ga zuciya, yana sanya rauni a jiki. Wato zuciyar mutum za ta zama mai rauni, mai saurin karaya. Dan abu kaɗan sai ya sa zuciyarsa ta karaya. Nan da nan sai a murkushe shi, nan da nan sai a kai shi ƙasa. Zuciyar ta yi rauni, babu ƙarfi na jarumta, ƙarfin zuciya babu shi. Jikin ya yi rauni, babu ƙarfi na jiki saboda yawan saɓon Allah. Amma wahnu halil qalbi fa amrun zahirun, sai amma raunin da take haifarwa a zuciya al'amari ne a bayyane. Bal la tazalu tuhinuhu hatta tuzila hayatahu bil kulliyah. Ba za ta gushe tana raunana zuciya ba har sai ta kawarwa da zuciya rayuwarta gaba ɗaya, sai zuciya ta koma matacciya. Amma wahnuha fil badan, amma raunin da take yi a jiki, fa innal mu'mina quwwatuhu min qalbihi. Mu'mini karfinsa daga zuciyarsa ne. Wato ƙarfin mu'mini ba ƙarfin jiki ba ne kawai. Aka ga wani a jiki masha Allah, amma saboda zuciya mai rauni ce, ba ƙarfin zuciya, ƙarfin hali, sai ka ga ɗan abu kaɗan ya bazama shi, ya ji tsoro, ga shi garjeje, amma kuma sai ka ga wani ɗan abu ƙanƙani ya rarrake shi, saboda ƙarfin a zuciya yake, ba a jiki yake ba. Wa kullama qawiya qalbuhu qawiya badanuhu. Duk sanda zuciyarsa ta yi ƙarfi, to jikinsa sai ƙarfi. To duk sanda ya zama mai dakakkiyar zuciya, zuciyarsa ƙarfa, yana da ƙarfin zuciya, to jikinsa zai jure dukkan wata wahala. Wa amma al-fajir fa innahu wa in kana.